Ranar 21 ga watan tara shekara ta 2024, hukumar INEC mai zaman kanta ta jihar Sokoto ta ayyana a matsayin ranar zaɓen ciyamomi na ƙananan hukumomi 23 da ke faɗin jihar Sokoto. Dalilin haka ne ma'aikatan Hausa Bakwai suka nemi jin ta bakin shugabannin jam'iyyu da dama domin jin irin tsarin da suka bi wajen fidda 'yan takara a kowane jam'iyya da kuma bin doka da hukumar zaɓe ta gindaya masu kamin gudanar da zaɓen.
Aiki ya tantance 'yan takarar da a gare mu, kuma mun zo nan ranar da aka ce za a yi firamare din, sun kaddamar da su wa'annan mutane ba tare da an yi zaɓe ba. Consensus da yake wannan local government suna son wa'annan 'yan takarar nasu.
Shugabannin jam'iyya a cikin wannan jiha ta Sokoto, a matsayina na ciyaman, ina da ciyamomi na local government 23 da ke cikin wannan jiha. Yana da ciyamomi na mazaɓu ne waɗanda yake ga zaɓen local government in za a gudanar shi, za ka ga ciyamomi na local government su a da damar da za su tsaya su yadda ɗan takara wanda ya cancanta, waɗanda an ka amince ba. Allah shi ta gehen primary election akwai jayayya, in ko babu jayayya, an amince ma juna, za a yi selection ɗin wanda an ka zaɓa bisa ga haɗin kan 'ya'yan jam'iyya, sai su ba da suna ne da matsayi ne, sai a kauce ma wannan primary election na jayayya. Bisa ga haka mun gudanar da tsayar da 'yan takararmu ta haka kware daga bayanin da ya zo min bisa ga sulhu da sasantawa. Sun na ba da dama kuma ciyamominmu sun gudanar da waɗannan zaɓen daga mataki na mazaɓa, wato wanda za a zaɓi kansala, mataki na ciyaman na local government. Kuma na naɗa kwamiti kowane zone uku da ke gare mu, waɗanda yake suna za su zo su sa ido su ga yadda aka gudanar da zaɓe, su kawo mana report. Wannan shi za mu amfani da shi kuma mu yi bincike mu tabbatar da cewa ba a samu matsala bisa ga amincewar 'ya'yan jam'iyyar wannan jam'iyya ta mu ta Accord an ka gudanar da su ba. Da wannan hukuncin za mu tabbatar da zaɓen mu ya inganta kamar yadda tsarin doka ta tanada.
A to, alhamdulillahi, alhamdulillahi, a hanyoyin da muka bi, mun bi hanyoyi a tsarurruka na doka da oda don ganin cewa mun tsaida 'yan takarkari na gari. Mun ba da dama ga 'yan takarkari, a dukkan mai son takara ya hito ya gwada ra'ayi ne, kuma mun bi hanyoyi na tantance mutane, wato mun yi primary election cikin tsari da kwanciyar hankali da lumana. Mun samu a kowace mazaɓa sun yi sulhu, sun taho mana da magana guda, kuma sun zaɓi ɗan takararsu, kuma mun tsaishe shi insha Allah. Ai ke san tsarin zaɓe ya zama kashi uku, wato akwai kai da halinka, ƙato bayan ƙato, sannan kuma akwai secret ballot wanda aka yi, akwai kuma me ake ce ma, me bature ke kira ne, akwai kuma affirmation. Mutane wato sun yi matsaya guda ga ɗan takara guda, su tabbatar sai su jefa mai ƙuri'a a matsayin shi ɗai. Matakai na farko dai sai an tabbatar da cewa ya yi karatu. Muna da screening committee, an tabbatar da karatu ne, an tabbatar da zama ne ɗan ƙasa, an tabbatar da zama ne ɗan jam'iyya, sannan zama ne ɗan gari, sannan a tsaishe shi takara. Mun yi amfani da wannan dama mun duba dokoki, mun tabbatar da cewa lallai screening committee ɗinmu sun tabbatar da zaman kowane ɗan takara nagartacce, saboda kada mu tsaishe shi, Allah ya bashi nasara, mu samu wata matsala ta shari'a ko ta wani abu. Lallai mun yi wannan ƙoƙari, mun cika ƙa'idodi, duk ƙa'idar da hukumar zaɓe ta basuwa wadda take cikin doka mun yi amfani da ita domin ganin cewa mun tsaida 'yan takarkarinmu ba tare da matsala ba.
Haka zalika shi ma shugaban gamayyar ƙungiyar jam'iyyu na jihar Sokoto ɗauke da nasa bayani game da zaɓen kamar haka.
Mai ƙarfin gaske wadda ba nahiyar Afirka ba, ƙasashen duniya da Amerika can ne headquarter ta take. Kuma wannan ƙungiya an kafa ta ne bisa ga asashi na haɗin kan jam'iyyu da kuma sasanta su idan wata matsala ta taso tsakaninsu. Sannan wannan ƙungiya ba ta jingine ga wata gwamnati, ƙungiya ce mai cin gashin kanta, amma kuma tana son ci gaban ƙasa da kuma ayyuka na gari.
Ga duk inda ta ga gwamnatin da ta zo da ayyuka na ci gaba da kuma raya ƙasa, to takan ba ta haɗin kai da goyon baya. A IPAC ga tsari na shirye-shiryen zaɓenmu, na farko dai, kamar yadda ka san jam'iyya kowace tana da rijista, kamar yadda ka san manyan jam'iyyu, haka waɗannan jam'iyyu ƙanana da muke jagoranci suke da rijista ga ƙasa, kuma an amince za su iya tsayawa zaɓe, kuma za a iya saida musu fom kuma su tsaya takara, kuma in Allah ya ba su su ci zaɓe. To mun yi ƙoƙari mun haɗa kan jam'iyyu, aƙalla muna da jam'iyyu 14 waɗanda muka haɗa kansu, muka zo inuwa guda, lema ɗaya, muka yi tafiya bai ɗaya, kuma muka ƙuduri za mu shiga zaɓe, kuma mun sayi fom, kuma mun shiga zaɓe, kuma za mu tsaya takara da yardar Allah, kuma muna kyautata don mu samu nasara da yardar Allah.